اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله الكرام ومن والاهم بإحسان من الصحابة والتابعين إلى يوم الدين وسائر الأمة أجمعين إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد. سادسا، fuska ta shida, ala فرض كون كثرة الرواية هي المعيار للتمسك المذكور. Bisa ƙaddar cewar yawan riwaya ne sharaɗin wannan ruku da annabi ya ce a yi, kamar yadda mutumin Harrana ya faɗa, ya kuna Abdullahi bin Mas'ud wa Abdullahi bin Abbas wa Abdullahi bin Amr wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Ayyub al-Ansari wa Jabir ibn Abdullah wa Abu Huraira wa Anas ibn Malik wa Abu Rafi maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ashbahu haula'i min al-muksirin aula bitamassuki min al-Faruq was-Siddiq ma'an. In mun kaddara wannan magana tasa gaskiya ce, yawan riwaya ne sharaɗin tamassuki, wai in fa ma an kaddara ba riwayar, to a harshe na gaskiya zai lizumta masa akasin abin da yake so, domin waɗannan sahabbai da na ambata, Abdullahi bin Mas'ud, Ibn Abbas, Ibn Amr, Abu Sa'id, Abu Ayyuba, Jabir ɗan Abdullah, Abu Huraira, Anas ibn Malik da Abu Rafi Maula Rasulillah, waɗannan duka muksirai ne a riwaya. Wa ashbahu haula'i min al-muksirin, da ma sauran muksirai waɗanda sun kai wajen mutum 30 da wani abu, to za su zama aula bi tamassuki min al-Faruqi was Siddiqi ma'an. In magana yawan riwaya ce za ta sa a yi riko, to wannan su ne aula, domin abin da ya ce mana an bar su an kama wasunsu saboda wasun sun fi su riwaya. To muke ce masa waɗanda aka kama ɗin su ma akwai wanda suka fi su riwaya. E, in dai ba tawaye ne sa aka ƙi kama su ba, saboda ba su da riwaya ne, su ma da aka kama ɗin ba su da riwaya. Ga masu riwaya su ya kamata a kama, in dai matsalar ta riwaya ce, to ga waɗanda za a kama, ba waɗanda aka kama ba. Wa zalika li'annahum hafizu min ahadisi ma la yujadu inda ushrim ishari inda al-khalifatayn. Domin waɗannan da na faɗa an wato kowane ɗayansu hadisansa ɗaya bisa goman hadisansa biyun duka ba su da shi. Abu Hurairah yana da hadisi 5365. Ibnu Abbas yana da hadisi 2660. Ibnu Umar yana da hadisi 2630. Jabir bin Abdullah yana da hadisi 2540. Anas ibn Malik yana da hadisi 2286. Haka sauran daga mukusurai mafi ƙaranci sama da 1000 ne, ba mai ƙasa da 1000. Wa majmu'u ma inda al-khamsati al-mutaqaddimi dhikruhum, in mun haɗa jumlar waɗannan da na faɗa iya waɗannan kawai, a ga an samu 15,480. Fi lam tablugh ko lam yablugh ma inda al-khalifatayn 300 hadisan, daidai da lokacin da biyun duka hadisansu ba su kai 300 ba, su biyun duka. To saboda haka in magana yawan riwaya ce, kai maganar masu dubunnai kaza, wanda shi sai na Bakar ma sai an yi kalace-kalace suke kawa 100, amma hakikar magana 80 ne, hadisansa 80 ne. Duk wanda za a ce ko maimaita ne ko kuma kalace-kalace wanda dai suke a ce ya kai 100 ko 100 da ɗan ɗoriya. Amma dai abin da Ahmad bin Hanbali ya tabbata hadisi 80 ne da shi. To, in magana riwaya ce za ta sa a yi riko, za a yi riko da shi. Ashe zancen banza ne wancan magana.
A dai faɗa me yasa aka kirko da su. Haza wala adri bima yaruddu hadha al-harrani law sa'alnahu hasba iftiradihi al-mutaqaddim. Ban san wace amsa zai bayar ba shi wannan baharrani da za mu tambaye shi daidai da takdirinsa fi kauni kasratin riwaya hiya al-mi'yar fi tamassuki wujudan wa adaman, cikin cewa yawan riwaya ne ke sa a yi riko ko a ƙin riko da mutum yadda ya faɗa a baya. Idza sa'alnahu al-muksirina alladhina ja'u ba'da ahdi sahaba, ban san amsar da zai ba mu ba, mu gaya masa cewa inda afdaliya a kasrar riwaya ne to ba ma a maganar falalar sahabbai duka, dan huffazu da aka yi a bayansu to guda ɗaya zai kusa haɗe hadisan gaba ɗaya sahabban, ba ma na sahabban ba, don han mawdu'ai akwai wanda suna haddace da hadisai mawdu'ai sun haɗa da da'ifai da sahihai da makalubai da munkarai da matarukai duk sun haddace. Waɗanda ma babu su a zamanin annabi, wanda sun kusan miliyan, don kawai su tantance su ba don su yi aiki da su ba. Ga bisa takaddiri yadda suka yi bayanin mukusirai waɗanda suka zo a ƙarnukan tabi'ai da bayan tabi'ai, wasu ma ba su riski zamanin taba'iyyar ba gaba ɗaya, wanda suka tattara hadisan duniya na Khurasana, na Samarkanda, na Hijaz, na gabas ta tsakiya baki ɗaya, Sham, Iraki, Yaman, Misra, har ma na Magarib. Ahmad ibn al-Furat yana da hadisi alfu alfi hadisin wa 500,000 hadisin, alfu alfi hadisan wa mi'atu alfi hadisin, hadisi 1,500,000. Ya fazu min ha 300,000 hadisin, ya haddace 300,000 ciki a tafsiri da akamu da al'ulumul amma sauran ɓangarori. Wannan haka ya zo a Khulasatu Tazibi mujalladi na 1 shafi na 9. Abubakar Bagandi yana da hadisi 300,000. Haka ɗabar ya faɗa a juz'i na 3 shafi na 21 cikin tarihi, Tarihul Ulum Muluk wal Umam. Abu Dawud da Sijistani a Tazkiratul Hufaz juz'i na 2 shafi na 122 yana da hadisi 500,000. Ibn Qudatul Kufi wanda muka yi maganarsa, hadisi na Ahlul Bait kawai na da 300,000, yana haddace da hadisan da ba nasu ba 100,000. Haka zo a Tazkiratul Hufaz juz'i na 3 shafi na 56. Muslim ibn al-Hajjaj yana da hadisi 300,000, ya haddace 75,000 a ciki. Haka zo a Tazkiratul Huffaz, yana haddace da rubu'in hadisan da yake da su. Juz'i na 2 shafi na 151. Abu Zur'atar Razi yana da hadisi 700,000, yana haddace da 100,000 kamar yadda mutum yake haddace da ƙulhuwan lahu. Haka ya zo a tarihin Ibn Kathir juz'i na 11 shafi na 37. Haka ya zo a cikin Tazibu Tazib na 7 shafi na 33. Abubakrin al'ambari yana da hadisi 300,000, yana haddace da 120,000 da isnadanta. Haka ya zo a Shazaratu Zahab juz'i na 2 shafi na 316. Sa'alabul Qawariri al-Baghdadi yana da hadisi 100,000. Haka ya zo a Tazkiratul Huffaz. Abu Dawud ad-Dayalisi kana yumli min hafzihi 100,000 hadisin, a iya abin da yake da shi na hadda da ake yake imla'i 100,000.
Haka ya zo a Shazaratu Zahab na biyu shafi na 12. Abubakar ibn Shamfari al-Ji'abi yana da 1,200,000 hadisin, ya fazu min hami a alfin bi asani da yawon mutuniya, hadisi 1,200,000 yana haddace da hadisi 200,000 matani da isnadi. Daga marasilu da maƙaɗi'u yana haddace da kamar haka 400,000 kenan yake haddace da shi. Haka ya zo a Bidaya da Nihaya juz'i na 11 shafi na 261. Abdurrazzaq San'ani yana da tsakanin da'ifi da sahihi 950,000, banda wanda ya tankihi daga maudu'i da maturuki da makalubi kimanin 470,000. Majmu'in hadisansa 1,400,000. Abdurrazzaq San'ani. Ahmadu dan Hanbali yana haddace da hadisi miliyan. Yayi tankihin 700, wato yayi tankihin Musnad nasa daga 750,000 ya fidda musnadu nasa kusan 40,000. Tazkiratul Hufaz shafi na biyu a juz'i na biyu shafi na 17 da tarjama Ahmad dan Hanbali wadda Subki yayi masa cikin Tabaqatu Shafi'iyya a ƙarshen juz'in farko cikin Musnad sun sata. Ibn Rahawayh yana imla'in hadisi 70,000 daga ƙwaƙwalwarsa. Tarihu Dimashq juz'i na biyu shafi na 413. Ishaqu dan Buhlulu Tanuhi yana haddace da hadisi 50,000 kamar da ya zo a Tarihu Baghdad na shida shafi na 368. Yahya ibn Yamanin al-Ijli a tafsirin Qur'ani kawai yana da hadisi 4,000 a haddace. Haka ya zo a Tarihu Tabari juz'i na 13 shafi na 121. Jumlar wannan hadisai 6,380,000. Hadisan Sayyidina Abubakar da na Sayyidina Umar duka aka hada ba su kai 300 ba. Wacce magana zai a nan? In magana hadda ce sababin maki, gwargwadon haddaka gwargwadon makaminka. Ina gamin waɗannan da Sayyidina Abubakar kenan na hadisi 80. Autansu shine mai 4,000 da na kawo. Duk da dai a gaskiyar magana ni ina da kwankwasar wannan adadin da malaman hadisi suka zuba. To amma dai haka suka rubuta. Kuma yanzu hujja muke kafa wa Ibn Taymiyyah, ba wannan maganar muka zo kanta ba. Shine dai abin da yake littafi wannan, kuma amsa muke nema. Tunda ya ce yawan hadda ne zai sa a yi riko da su, don ba su da hadda za aka ƙi riko da su. To ina son mu tambaye shi, amma cikin sabon wa za a yi riko da shi kenan? Mukusiran gasa sun zama su ne autannin masu hadda, su ne daidai da mukusiran ciki. Ibn Abu Huraira shine mai hadisi, shi ma ba hadda bace, ba hadda bace, ba hadda ce ke da su aka ba. To ai kun ga akwai buƙatar a ba mu amsa wani. Ba Ahlul Baiti kawai za a watsar ba saboda ba su da hadda. Sai a laluba mana dai wanda za mu riƙe, dan dai in magana hadda aka koma to duk wanda aka kama ba wanda ya cancanta. A dai abin da yake rubuci a littafi wanda yanzu na ba da samfur. La adri bima za yujibul Harrani law qala lahu qa'ilun, ban san wace amsa dan mutan Harrana zai ba mu ba inda za mu tambaye shi alafar da sihhati kalamika fi ahli baitin nabi, muqaddara maganarka da kai ingantacciya ce a haƙƙin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kullum mazkuruna a haqqu bilittiba'i ko a haqqa bilittiba'i wa tamassuki bihim min al-khulafa'i thalatha. Waɗanda muka ambatan na baya zai zama su ne aula da su zama shugabannin musulmi fiye da halifofi ukun da yake ta magana a kai. Ba yayan Annabi kawai za a bari, a gaba ɗayan sabon za a aji a ɗausu ambari sai buluku da su Ɗan Rahawai da waɗannan da muka faɗa. A ciki akwai wanda aka ce na da hadisi miliyan aka. To a kun gani yanzu a nemi bakin zaren ko a tafke shi ko? La adari kaifa yakunu jawabu, ban san wace amsa da ransa zai ban ba. Ban san wace amsa zai ban ba. A to inda ba shi din ai akwai wakilansa. Sai da nake roƙo ba tsuwa za su yi su hana a sa ni ko a dinga datsan magana in ne ba. Su dinga ban amsa, in an cire ni a sa su su ban amsa. Shike. Wannan duniya mai sauƙi. Kuna da masallatan nan da nake da nawa, filin nan kun fi ni yawansa. Muryar nan tama guda ɗaya ce a ɓangare na. Da ku da ‘'yan majan ku diya katta suke, me zai an cire ta? Taron dangin na kuka ma kaɗai ya isa. In faɗa yau ku ban amsa gobe shi ke. Ana cire na a sau. Shi ke. Me ne rigimar a ciki? Wanda za ta dabbarta ƙwalar hazal harrani ta'akkada indaka anna jashahu fiya gairu sabit. In kai tsayi ka kalli maganganun da muka karanta baya, wanda bai gane sirrinsu ba shi za su daga hankali, wanda ya fahimci sirrinsu dariya zai mai. Wane yayi kaza, wane bai karɓa ba gunsa, mutum kuma wa duk ƙarya yake. Maganganu ne suke warware juna. Al'amru allazi yadullu ala anna wara al-akamati ma wara'aha. In ka dubi maganar da kanta tana ce maka akwai wani abu bin na cikin kunya. Unzur ila at-tanaqud al-ajib alladhi waqa'a fihi min shiddati walahihi ala muharabati al-haqqi bil batil. Ga misali, a gurin da ya jumlolin zan fito da tanaqudatin da su kadai a iya nan a tsaya, ba buƙatar ɓata lokacin bashi amsar wannan shiriritar tufka da warwara, domin duk wanda ya ce zai ruguje gaskiya ya gina ƙarya sai ya tufka ya warwara. Haisu ƙala fi ya faɗa a juz'i na 7 shafi na 267 min minhajihi, a minhajinsa. Wa qad naqala ghayru wahidin al-ijma'a ala anna Aba Bakrin a'lama min Ali. Ba ɗaya ba ba biyu ba daga malamai sun ciro ijma'in malumma akan Abubakar ya fi Ali ilimi. Minhumul Imamu Mansur ibn Abdul Jabbar San'ani al-Marwazi. Mansur ibn Muhammad ibn Abdul Jabbar as-Sam'ani na ciki waɗanda suka ruwaito ijma'in malamai kan Abubakar ya fi Ali ilimi. Duk da can a dunkule na kawo magana ban ka tafasilinta ba, dama niyya ta na zo ba shi amsa, to a nan ne zan ɗaɗɗauko lafuzan kowanne da inda ya zo sannan in ba shi amsa. Wancan jumla na kawo muku. To ɗau wannan maganar da ya faɗa cewa Sam'ani rahimahullah ya ciro ijma'in malamai kan Abubakar ya fi Ali ilimi. Idan kana son ka gane wannan shirbicin, to sai ka koma shafi na 288. Ai bayan wannan maganar da ya da shafi 11 rak, don ka gaina ƙaryata kansa. Ga abin da yake cewa, Allah kai masa afuwa, kai mana baki ɗaya. Wa amma riwayatu wal futiya, maganar yawan riwaya da yawan fatawa, fa Abubakar radiyallahu anhu lam ya'ish ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa sanatayn wa sittata ashhurin. Bai rayu ba bayan Sayyidina Abubakar, bai rayu ba bayan manzo Allah sai shekara 2 da wata 6. Walam yufariq al-madinata illa hajjan aw mu'tamiran. Bai taɓa barin Madina ba a shekarun nan sai dan yi haji ko umra. Walam yahtaj an-nasu ila ma indahu min ar-riwayati an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mutane ba su gaci abin da yake gunsa ba na riwaya.
Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Sun karɓa kamar da ya ce la'annahum akhadhu min haythu akhadha, sun karɓa inda ya karɓa. Da ka ba sa buƙatar musu fatawa, ba sa buƙatar hadisin sa, yana zaune Madina. To fi hadha tasrihaini min at-tanaqudi ma la yakhfa ala dhi basira. Waɗannan tasrihatu nasa guda biyu, ƙarƙashinsu akwai tanaqudin da ba zai ɓuya ba ga ma'abuci sai ga wanda muke bai da basira. Fa qawlu ajmal ulama ala anna Abubakar alamu min Ali, da ya ce an ijma'i Abubakar yafi Ali ilimi, an ijma'i mutanaqidun bi qawlihi al-futiya wa riwaya an Abubakar qalila. Riwayoyinsa da fatawarsa, riwayoyin Abubakar da fatawarsa kaɗan ne. Da annahu lam ya'ish ba'da nabi la qalila, dan bai rayu bayan annabi sai kaɗan. Bi khilafi alladhi aisha ba'da annabi, ya ce sabanin shi Ali abin da yasa riwaya su take da yawa, fatawarsa take da yawa, ya rayu bayan annabi zamanin dawilan, zamani mai tsawo, fa kasurat riwayatuhu wa fatawahu, riwayoyinsa suka yawa, fatawoyinsa suka yawa. Fama damal amru kazalika, muddin da bakinsa ya faɗa riwayoyin sayyidina Abubakar kaɗan ne, fatoyinsa kaɗan ne, riwayoyin Sayyidina Ali da yawa, fatoyinsa da yawa. Famin aina alimal ulama wa annahu a'lama min Ali? Ta ya suka san kenan yafi Ali ilimi? Na san dai ba musu wahayi, ba sa karanta lawul mahfuz su malaman. Hanyar dai gane wane ya fi wane riwaya yawanta, to bai da yawan riwaya. Hanyar gane wane ya fi wane ilimi fatawarsa, bai da yawan fatawar. To kaga ya karyata kansa kan cewa sun ijma'i ya fi ilimi. Ta ya suka san ya fi ilimi? Bai da riwaya, bai da fatawa. Bai rushe kansa ba iya nan. Kamar ba ku fahimta ba. Ni dai a guna ya rushe kansa, saboda ya ce bai da yawan riwaya, bai da yawan fatawa. In dai ba a lawul mafuzu suka karanta a gaibu suka ga me ya ɓuya a ƙirjinsa ba, ko aka aiko da Jibrilu bayan ma'aiki ya sake zuwa da wahayi. To abin duk da yake a ɓoye ba mai iya saninsa sai Allah. Tunda bai ruwaitar da hadisai ba, ba magana kenan yana da mi'yari na gane yawan riwaya shine yawan hadisi, mi'yari na gane ilimi yawan fatawa. Babu waɗannan. To da me malamai suka dogara? Kaga ko dai ya zama su ma malaman ƙarya suke, ko shi yana musu ƙarya. In ijma'i suke, to ƙarya suke ijma'i. Dan ai ba bayan mutane ba mahaukata ba ne, ana bin su ne da ilimi su malaman. In sun zo da sarrai sai a bi su. To balantana ma kuma ba zai iya kawo maka gumma. Amma kaddar su ijma'in, sai kuma suka zo suka ce sun yadda wannan ijma'in da ka suka sai mu ce to ku je ku karata. Dan mu ba a ce mu bi da ka ba. Liqaumin yaqilun, liqaumin yatafakkarun, liqaumin yatadabbarun, liulil albab, liman kana lahu qalbun aw alqasham aw huwa shahid. Haka Allah yake faɗa ta Qur'ani, ya ce dan masu hankali na saukar da shi, da masu hankali nake magana. Ai duk haɗuwar ijma'in malamai ba su kai Qur'ani ba. To shi ma Qur'ani ya ce na son a fahimce shi da hankali. Ta ka kawo magana ta hauka ka ce an ijma'i a hauka. An ijma'i ya fa ilimi ba riwaya ba fatawa. Kuma alin nan da ya fi ilimi an ijma'i yana da yawan riwaya da yawan fatawa. Ana hauka ne. Ya rushe maganarsa da kansa ko bai rushe ta? Hadha min alwajh alawwal, ta fuska ta ɗaya. Wa min alwajh athani, ta fuska ta biyu. Ya zo a cikin minhajinsa, dan na ji minhajul bid'a tana damun su. To mu ce a minhajin Ibn Taymiyyah, juz'i na 7 shafi na 282 yake cewa alqawla bi anna an-nasa istafadu al-ilma min Ali batilun. Da'awar cewa mutane sun samu ilimi gun alƙarya ne. Fa inna ahlal kufati ta'allamu min Ibn Mas'ud qabla an yadhhaba Ali ilayhim. Mutan Kufa sun koyi ilimi kan Ali ya je gun Ibn Mas'ud, mutanen gu kaza gun kaza mun karanta ku gari kaza gun wani da wani, wasu wani da wani, gun wani da wani, kamar gaske duk ƙarya ne kuma duk ƙaryar rigi ne.
Wa kaza addada jami'al buldan bima fiha Sham wal Basra wa Makka wa ghayriha min buldan Islam, duk ya lissafa su. Wa inna ma baqiya fil Madinati haythu la yahtaju ilayhi ahadun wala ila ilmihi la'annahum qad ta'allamu kama ta'allama. Me ya jawo bai ilimin sa bai yaɗu ba? Me ya jawo bai da riwaya? Me ya jawo bai da amfani a gun al'umma? Saboda ya ƙi fitowa daga Madina inda zai tadda jahilai ya ilmantar da su. Madina cike take da sahabbai da suka koya inda ya koya. Wannan ya jawo ba amfani komai da shi ba. To wannan jumlar ba ta buƙatar, ai na karanta muku ita. Zan zo in ba shi amsa, amma zan fara sashi ya babba kansa da kansa amsa. Yadda muka yi a ta farko, duk zan kashi ya babba kansa amsa, ya tifka a can ya warware a can. Ya ce yi a can, ya ce a can. Kuma sannan da daɗa tasa shi. Amma watakila ba dole lokacin ya ɗau haka ba, saboda ku na san abin da yake gabanku da baya. Sai daga baya da na ɗauko aikin nan, na ga gwagwagwa da nake da ‘yan a fara tafsiri, sai nake cewa da na yi wata dabara. Sadda aka dame ni, don Allah a yi tafsiri, a yi tafsiri, na tashi amsa sai in ce to bana dai ‘yan jawabai zan dinga tara ku ne muku sai wata shekara. To da ba wanda zai min wannan damu. Amma wannan tafsiri ne hakikar ruhin tafsiri. Jama'a, wannan kalma da ya faɗa ba wanda ya fa'idanta da shi. Mu koma cikin juz'i na 7 ɗin dai. Ya yi wannan magana a shafi na 282, to mai ribas baya 278. Don ya ba kansa amsa. Bari ku ji yadda ya ce a nan. Qad asha Ali ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azyada min 30 sana. Ali ya rayu, da aka ce kama sunan Ali, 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 Ali. Ya rayu ba manzo Allah fiye da shekara 30. Na rasa inda ya karo fiyan. Wai ce 30 din tunda dai ana sa barbaɗa magi da gishiri a mu dai ya san da mu shekara 30 din ma bata cika ba, ba wata 5 ma a ciki. Sai na Alhassan ya ƙarasa masa su. Amma cewa ke fiye da 30. A dinga gaskiya ma. To, ya ce ya rayu fiye da shekara 30 bayan manzo Allah, fakathura liqa'in nasi iyyahu, jazakallahu khairan. Liqa'un nasi iyyahu kasura. Haɗuwar mutane da shi sai ta yawaita. Wa hajatuhum ila ma indahu, da buƙatuwarsu ga abin da yake gunsa. Wa kasura sama'u ahli al-afaqi minhu, karɓar hadisinsa daga mutanen duniya ya yawaita. Marratan bisifina, wani lokacin a Sham. Wa awaman bil Kufa, shekaru da yawa a Kufa. Wa marratan bil Basra, wani lokacin a Basara. Wa marratan bil Madina, wani lokacin ma a Madina ake karɓa. Ya kora zance har zuwa faɗin sa, kad kada al arda baladan baladan, al ya karaɗa duniya gari gari. Wa kasura sama'un nasi minhu, karɓar mutane hadisansa ya yawaita. Lidhalika kanat riwayatu wa fatawahu aktsaru min fatawi Abi Bakr wa riwayati. Wannan shi ya jawo fatawarsa ta fita Abubakar da riwayoyin Abubakar yawa. Nan wato matsalarsa, duk da fuskar itijaji ta hasminsa ta canja, sai ya mance maganar da yi, sai canja salon zilliya, a nan kuma sai tanakudi, sai warware wata maganar da yi. Da ida zan raddin littafin da an sha mamaki, duk littafin raddinsa yana cikinsa, abin mamaki. Duk kirarin da Askalani wa littafin, abin mamaki da bai gane wannan abubuwan, ko ya gane kau da kai. To, Allahu alamu, Allahu alamu. Da haka ya jama'a, a nan yana son ya ba da wata amsa Ta dabara kan maganar Ibn al-Mutahhar al-Hilli da ya ce imami ya fi su yawan fatawa, imami ya fi su yawan riwaya, sai ce a'a, abin da yasa ya fi Abubakar yawan fatawa da yawan riwaya ba yawan ilimi ba ne. Abubakar ya fi ilimi, amma shi Abubakar ya rasu ne shekara 2 bayan wafati. A can baya ba a buƙaci riwayoyinsa ba saboda ga annabi, ba a buƙaci fatawoyinsa ba saboda ga annabi, kuma ba annabi bai daɗe ba, amma Ali ya daɗe. Kuma bayan ya daɗe nan ya karaɗa duniya, wataran a Siffinu, wataran a Iraki, wataran a Basara, wataran a Kufa, wataran a Madina. Ana karɓar hadisinsa, riwayar mutane daga gare shi ta yawaita. Da kun ga sai warware can da ya ce ba wanda ya karɓi wani abu na ilimi gunsa, duk a littafi ɗaya. Ba wanda ya karɓi wani abu na ilimi gunsa, mutan ku kaza gun wani sun karɓa, mutan to yanzu kuma zuwa yi waɗannan aljanu ne ko mala'iku ne daga sama? Bai ba kansa amsa ba. Hadha min alwajhi athani, fuska ta biyu, wa min alwajhi athalith, fuska ta uku. Fuska ta uku cikin fuska ta shida. Dan ka kumanta na koro jawabai na jiya, mun yi fuska biyar, yau muna ta shida. To wannan rassan a cikin fuska ta shida ne, fuska ta uku a cikin fuska ta shida. Sai mun gama da bayanin fuska ta shida, za mu tafi ta bakwai, ta takwas. Wataƙila in na ga abin ba zai yi mu ƙarasa ba, in datse ta mu koma dai kafin hutu, kafin rufe karatu, ya zama dai a fara cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A fuska ta uku jama'a, faqad tanaqada hadha al-harrani tanaqudan ajiban akhara. Wani abin mamaki ya kuma tafkawa ya kuma warwarewa. Faɗinsa innan nasa lam yataju ila ma inda Abi Bakr min riwayati ko min riwayati an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mutane ba su buƙaci abin da ke gun Abubakar ba daga riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, li'anna man hawalaihi qad adrakun nabiyya. Uzurin shine na tare da shi sun riski annabi yadda ya riski annabi. Mun karanta wannan? Ko ba ku ji ba sanda na karanta? To ina son kuma ku ji. Wannan tana shafi na 288. To bari in ɗauke ku mai da ku 267 don kuma ku ji yana ƙaryata wannan maganar da yi. Ga lafazinsa a mujalladi ɗaya ne duk wannan abun, shafi na 267. Kaifa la, taya Abubakar ba zai fi Umaru ilimi ba? A nan kuma wata amsa ce daban yake bayarwa. Kuna ji da kyau? Wato yana son a nan ya tabbatar da ilimin ta fuskar yawan abinda a wannan lafazin ya kore, ya daba yawa a nan, to yanzu kuma zai zo ya ƙirƙiri yawan kuma da wani usulubin. Kaifa la, ta Abubakar ba zai fi Ali ilimi ba? Wa Abubakrin kana bi hadaratin Nabi sallallahu alaihi wasallam yufti. Bayan Abubakar yana yin fatawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ya'muru wa yanha wa yakhtubu, yana amru da nahyu, yana yin huɗuba, Annabi yana saurara. Irin daurin da Annabi ke bayarwa na annabta shi ma yana yi. To ga ma'aikin Allah wai zai huɗuba, ga ma'aikin Allah zai ba da umarni, ga ma'aikin Allah zai hani. Ko shi ai da Umar da wahayi yake ba kawai shata yake. Mu kuma mu san Annabi Sayyidina Abubakar wahayi ba. To amma ba nan ne mahallin tattauna ba. Mahallin tattaunawa dai shine yana fatawa a gaban Annabi, yana amru yana nahyu a gaban Annabi, yana huɗuba a gaban Annabi. Kama kana yaf'alu zalika, yana irin wannan idan sun fita tare da Annabi wajen kira zuwa musulunci, wala mahajar da lokacin hijirarsu. Ban san kuma lokacin hijirar ko su waye ba umarnin ya ba wa hannun yawa hudubar, Allahu alam. Wa yawm Hunainin, da ranar Hunainu, ban san ba kowace hudubar a Hunainu, na bi. Wace fatawa ya bayar a Hunainu ban samu ba. Wa gair zalika bil mashahid, da sauran wurare.
Wa huwa sallallahu alaihi wasallam sakitun yuqirruhu. Annabi yayi shiru yana masa ikrari, yana ta karirinsa. Walam takun hadhihi rutbatu illa li ghairihi, ba mai wannan makamin sai shi. To jama'a ku taya ni duba. Ƙarinun ku gwada hadha tanaquda fal harrani yusarru bi anna an-nasa muhtajuna ila fatwa Abi Bakrin wa khutbatihi fil awamiri wan nawahi amama an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa yuqirruhu. Anan kun ji da kunnan ku cha sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana fatawa a gaban annabi, yana awamiru da nawahi da huɗu a gaban annabi. A shafi 267, a shafi 278 yana cewa annasu allazina aju ma annabi la yatajuna ila ma inda Abi Bakarin ba'da wafatin nabi la annahum ta'allamu min haythu ta'allama. Waɗanda suke zamanin ma'aiki, a zamanin annabi ba mai buƙatar wani abu gunsa domin ga ma'aiki. Bayan a zamanin annabi kai yana ba da fatawa. A bayan ba annabi ba a buƙatar fatawarsa saboda waɗanda suke rayu da shi sun rayu tare da annabi sun koya inda ya koya. Ya rabbi ya Rahman. Yana fatawa a zamanin annabin kansa, kuma da ba annabin ya zama ba a buƙatar fatawar saboda dukkan su almajiran annabin ne. Wannan na buƙatar sai an bata lokaci kun ba shi amsa. Haza min alwaji thalisi, fuska ta uku a ciki. Fuska ta huɗu, qawluhu anna futiya Abi Bakrin sadarat muddata 60 a sanataini, afwan, sanataini wa nisfi sana. Faɗinsa cewa Zainab Bakar abin da yasa fatausa ba ta da yawa, ya yi fatawa ne tsawon shekara 2 da rabi bayan wafatin ma'aiki. Mutanaqidun ma qawlihi, ya warware faɗinsa kana Abubakar yufti bi hadratin nabi munzu awwal adil islam hatta wafati. Tun bayyana musulunci yake fitawa har ƙarshen wafati. Anna muddatat tabligh, iya sanin mu muddar ida aike na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam qad istagraqat 23 sana. Shekara 23 annabi yana idar da ko yana iyar da mace idar da wannan kuskuren Hausa ne, idar da abu gama shi, iyar da abu sadar da shi, yana iyar da saƙon Allah ga al'umma alal ittifaq, bisa haɗuwa ba saɓani, cewa shekara 30 a 23 aka ana iyar da wahayi. Fa iza afdaf nas sanataini wa nisfa sana allati ashaha Abubakar radiyallahu anhu ba'da al-wafati, mu ɗauko 23 da ya rayu da annabi yana fatawa, mu gama ta da biyu da rabin da ya yi bayan ma'aiki, ta kunu muddatu fatawahu 25 sanatan wa nisfa sana. Abinda za mu samu shekara 25 da rabin shekara, ba shekara 2 da rabi ba. Wannan tanakudin ma kaga yana buƙatar ai bayanin, ya mana bayani ya aka yi yana fatawa tun aiko ma'aiki har abin nan, kuma daga bacin muddar fatawarsa abin da ya sa bayawa kaɗan ce, iya shekara 2 kawai da rabi. Kuma can ya ce tun aikowa, yana magana ma har zuwa Hunainu, fita Ɗa'if, sannan ma a cikin Makka ma ko mabiyan da za a yi wa ma fatawar babu. Annabi na fita wajen gari ko a samu dace. To tun a lokacin ya ce in ya bi shi yake mutane fatawa, kuma ya ce mudda fatawarsa gajeriya ce shekara 2 da rabi. An yi karo ko ba a yi ba? A mudda fatawarsa shekara 25 da rabi haka ta kama. Wa ma dama anna fatawa Abi Bakr istagraqat hadhihi al-muddata fala budda wa an yakuna aksara sabati fatawa wa ahadith. To wannan hujjar da yake bayarwa yana daure kansa ne ba kwancewa ba.
In ya gaskata Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa ardah yana fatawa tun aiko annabi har wafati, kamar da ya ce man ce da shi kaɗai yake da ita. To wannan zai sa Sayyidina Abubakar ya rabauta da abu biyu da lallai zai zama Sayyidina Ali bai da shi wala waninsa daga sahabbai. Na ɗaya, yawan fatawar, saboda kasancewarsa wakilin annabi kan ba da fatawa. Tunda ya zama ga annabi yake barin sai fatawa, amma toshe ƙofar fatawa shi zan ba zai yin ta. Duk wanda zai zo yin fatawa zai zama gunsa zai nemi. Al'amarin da zai jawo yaɗuwar fatawarsa ta yi nisa, saboda masu zuwa daga ƙasa-ƙasa suna karɓar musulunci, suna tadda shi na ta fatawa, suna ta tafiya da ita. Ba ya zama taɓata babu ita ba. Duka fatawarsa ba ta fi ƙwaya uku ba. Sananniyar fatawarsa ba ta fi ƙwaya uku ba. Wanda kuma a gaba gurin da yake taunin cici bakin ba don taɓa alfarman manya ba, don kare gaskiya. Zan saba misalai yadda yake ta wannan bambamin kan imami da albaiti duk akasta abu yayi. Su ne waɗanda za a zo gun fatawa, ku ji suna fatawa da daga jinta daga mambaɗin annabta take. Kuma wasunsu daga shi a gabanin musahabbai in ka saurari fatawarsu za ka fahimci fatawa ce daga mambaɗin ijtihadi. Amma fatawar Ahlul Bait tana nuna gaskatar maganar ma'aiki cewa humus saqalul akharu lil qur'ani, istimdadin su daga alqur'ani. Dan tabbatar da wannan. Amma idan lokaci yayi, in lokaci yayi na ga, in lokaci na ga zai kure zai mu ƙyale. Da fatan kuna ji. To da haka jama'a, yau abu na ɗaya kenan. Yau na zai jawo yawan fatawarsa. Mai fatawa ga annabi zaune shi kadai kwal, duniya duk ta rusuno tana karɓa tana komawa, a'a zai fi kowa shaharar fatawa da sanuwar fatawa da yawan fatawa. Wanda kuma babu wannan, mun iya sanin fatawa ɗaya da ya kawo da sunan fatawa ba. Ni dai ban gani ba, shi kuma bai kawo ba. Mafi yawa ma abin da ke faruwa, istishara da ake sharun filamri, har gwamma istishara Sayyidina Umar ta fi dacewa akan ta sayyidina Abubakar. Shi ya samu muwafaqa ma har wa'ayi ya sauka da ra'ayin Sayyidina Umar a guri-guri. Sayyidina Abubakar bai taɓa samun wannan falalar ba. Mafi yawa wahayi ma yana zuwa da akasin fatawarsa. Ha, warai kuwa maganar asara na Badr da aka kama, ai fatawar sayyidina Abubakar ce wanda wahayi ya sauka Allah ya fusata kai. Fatawar sayyidina Abubakar ce, ba kuma fatawa ba za mu ce shawara ba, a ba annabi fatawa, shawararsa za mu ce cewa a buga fansa. Sayyidina Umar ya ce a kakkashe, Sayyidina Ali ya shiru. Su uku ya shawarta, to kuma kowanne akwai dalili. To amma dai a gurguje, na biyu, fatawarsa inda yadda Harrani ya faɗa gaskiya ne, to ba fatawa sunanta ba, nassi sunanta. Za a ruwaice ta a cikin littattafan hadisi da isnadi a matsayin nassi daidai da abin da manzon Allah ya faɗa. Domin malamai sun haɗu kan duk takririn annabi daidai yake da maganarsa. A faɗa abu ya tabbatar daidai yake da ya faɗa, a yi abu ya tabbatar daidai yake da ya aikata. Shi ne suke cewa sunna ta ƙaririya. To da gaske ne maganar da ya faɗan nan, to duk wannan ba fatawoyi sunansu ba, nususu ne kawai da wajaba kowa ya aiki da su, daidai suke da abin da annabi ya faɗa, domin an yi a gabansa ya tabbatar.
To amma fa ba iya fitar da guda ɗaya dan babu. To ni abin da nake faɗa shine mu kare gaskiya da gaskiya. Yanzu wannan taimakon addini ne? Me addini zai da irin wannan usulubin? To shine usulubin da wasu suka ɗauka shine sunna, shine kuma littafai da yawa wannan ƙarairayin da hassada ga masu falala da da'awar kare wasu masu falala. Kai wani hassada kana da'awar kare wani, wannan kwamacala ce. Kare duk wanda zaka kare da gaskiya. Shine abin da na fara da shi rana ta biyu a majalisinmu na biyu. Nace a kare gaskiya da gaskiya. Wannan shine abin da a guna shine musulunci. Dan wannan shi an ci ne a ce ai ƙarya, a ce ai magudi, ai makirci, a juya zance dan a karya shi an ci, ko kiristanci ko yahudanci ko mushrikai ba a daka yaƙe su da sharri ba. Ha, ka yi musu ka gani in Allah zai baka. Wallahi ko mushrikai kai wa ƙarya, wallahi sai Allah ya hukunta ka, ba shi'a ba. Ko mushrikai kai wa sharri, wanda abin da yake littafai ke a dankare. Wala yunabbiuka mislu khabir. To wannan shine fuska ta huɗu. Fuska ta biyar jama'a, laqad sarraha al-Harrani bi kauni ummil mu'minina Aisha afdala min al-ummi al-kubra lil mu'minina Khadija, bidalili anna hadhihi al-ula عاشت بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم وانتفعت بها الأمة زمنا طويلا، بخلاف الثانية فقد توفيت قبل الهجرة وانقطع خيرها عن الناس. Maganarsa ta cewa sai Abubakar shine a alamu, tare da ya yadda shine aƙallu fatawa, shine a alamu tare da yadda shine aƙallu riwaya. To ya taso da wata magana da ya yi ta a baya kan cewa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha gaba take da Ummul mu'minin al-kubra na Khadija alaiha salam. Me yasa ta taso wannan magana? Saboda hujjar da ya bayar din a nan lalle ya tufka ya warware. Cewa yayi a Nana Aisha ta fi Nana Khadija falala da girma gun Allah, saboda in taf'at bi al'umma wa ashat badan nabi zaman dawilan, ta rayu zamani mai tsawo bayan wafati. Ita Nana Aisha ta ruwaitar da hadisai, an amfanu da ita. Bi khilafil ummi thaniya, sabanin Nana Khadija ta rasu kafin ma'aiki da zamani, da haka ta rasu sanda ba wanda ke buƙatar riwayarta kafin ma ma'aiki ya rasu. A bayansa ya zama na baranta, da haka ba wani abu da ta iyar na risalar annabi ga al'umma balle a amfani da ita. Da wannan ya ce da ka Aisha ta fi Khadija, tunda ita wannan ta yi tsawon rai ta amfanar, wannan ta rasu a farko a risala ba ta ruwaitar ba. Sai na ce to rigima ku ta same ka babba, domin lalle yanzu ta fito Sayyidina Abubakar, Ali ya fi Sayyidina Abubakar, sai dole ya karɓi wannan ko ya ƙaryata wancan kiyasin, domin dai kwabo da kwabo abin da ya faru kenan. Shi wannan ya rasu da bakin zai ce zamani kaɗan bayan wafati, da haka amfanuwar jama'a da shi ne ta karanta la a riwaya la a fatawa. Wannan kuma ya rayu zamani fiye da 30 ana ta mai amfanarsa a fatawa da riwaya. Kenan wanne ne gaba a bisa wannan kiyasi? To amma ya juya sikelin a can ya yadda da cewa tunda waccan ta rasu bata ruwaitar ba, wadda ta rayu a bayansa ta ruwaitar ta fita. Amma faɗa masa wannan a nan ka ji abin nan tsallan baɗancan da za a tsallan ɗinka tsumma, ka ce masa to shi kenan bisa wannan takadirin naka Ali ya fi Abubakar. Yanzu ce maka mulhidi, mushriki, murtaddi, kafiri, munafiki, zindiki. To yanzu wannan addini ne? Addini ne za a tsaye da shi da irin waɗannan wasanni? Addini ne?
Mu dinga yaudarar kanmu muna liƙa wa manzanmu wannan. Uwa uba maganar cikar imani da yayi kanta. Sai kuma nan ya ƙallaba, nan yayi sama da ƙasa, can yayi ƙasa da sama. Sai yake cewa a Aisha ta fi Khadija imani, yaka ga har babu imani sai da ya shiga yana bayanin sikelin imani, abin da ke ɓoye a zuciya. Wai mai hujjarsa ita ta rasu kafin ilimai su cika, wai ta samu cikar imani, sannan iliman musari ba su gama zuwa ba, balle imanin ta cika. Ita ko ta rayu har gama saukar wahayi ta samu cikar ilimi, da haka imanin ta cika. Ka ji wata kirkira kuma, ko me haɗa cikar imani da cikar ilimi? Allahu alamu. To shikenan sai nake cewa bisa wannan takadiri za mu taro shi ta wani gun, domin da ya tashi magana kuma kan ɗaya ɓangaren sai akasta. Shi ne sai ce Sayyidina Ali alaihi salam da matsala ta saɓanin malamai, amma tabbata imaninsa, domin me ya imani bai balaga ba, yana yaro ƙarami. Amma Abubakar ya yi imani yana babban mutum, dattijo, yana da 30 da wani abu. Sai na ce to matsala ta kuma samun ka, domin dai ita na Khadija can ta yi imani da shekara 55, ita kuna na Aisha tana mahaifa ta yi imani. Da haka kaga yanzu idan da matsala imanin Sayyidi Ali dan yin imani yana ƙaramin yaro shekara 9 ko 10, to yaya kuma wadda tun tana mahaifa ma ba a yi bota ba ta yi imani, ita kuma yaya wace irin matsala ki ga imaninta? Inda a warkar ce na Abubakar shekara 35 ko da 6 ko da 7 shekarunsa zan da imani, da haka imanin dattijo ya fi na yaro, haka ya ce. Sai a ce to ita kuma shekarar ta 55 ta ruɓanya shekarunsa sadda ta yi imani, amma tare da haka kaci imanin ta tawayayye ne. Haka ya faɗa ƙarna. A nan ya mai da cikar imani yawan shekaru a haƙƙin Ali da Abubakar. A haƙƙin Nana Aisha da Nana Khadija sai ya mai da sharɗin cikar imani yawan ilimi. Saboda in a nan yayi magana yawan ilimi yana da matsala, sai ce shekaru ne alamun cikar imani, wannan yaro ne wannan da shekaru. A can sai ce ba shekaru ba ne, yawan ilimi ne. A ɓangaren Nana Khadija da na Aisha sai yawan ilimi ne yake jawo bambancin imani. La ilaha illallah. To jama'a, akwai kwamacala a littattafai ko babu? An zalunci Ahlul Bait ko ba a zalunce su? Wallahi tallahi irin wannan in bin littattafai za a yi, wallahi dubbai za a fitar. Da haka kuka ga sun zubiya idan jama'a, wannan sharrin ne ka tutu a littattafai. Malamai suka koya ba su sani ba, suka fesa wa jama'a. Za ka ji a yanzu zamani ne da ake ta tafasir. Ku dinga bin musamman malaman da ake karanta musu kissa. Insha Allah za ku dinga ji ana karanto su hadisai. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce anta kai ne waziri na wa kaza wa kaza wa kaza. Waye zai jibince ni cikin ku a bisa a bayan bisa sharaɗin a bayan kafuwan lamarin nan? Wannan kiran da yau Banu Hashim wanzir ashira ta kal aqrabina. A bayana a cikin ku ya tara su kan kowa ya san Allah ya aiko shi. Ya zama shi kuma shi ne sai to sai a ruwar sai aka ce ya zama kaza da kaza da kaza. Ya zama kaza da kaza da a riwayar.
Kwarai, ku dinga sauraron rediyo. Wai fa waye yake kaza da kazan nan? Shi su masu ruwayar suna tsarkake harshen su ne daga daudar da ta fita daga bakin annabi. Kaza da kaza da kazan nan ce in suka faɗe ta ba daidai ba ce, su dattakon su ya girma su faɗi haka. Amma kuma ka koma baya ka ji ruwayar da aka koro da isnadi zuwa ma'aiki, annabi ya ce an fara karanta hadisin sai a ce kuma da kaza da kaza da kaza. Mai jan baki ya ja wa kaza wa kaza wa kaza, mai fasara shi ma sai ce da kaza da kaza da kaza, sai a wuce. Ina fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Annabi ya faɗi magana zo ba za ta faɗi ba sai da ce mata kaza, saboda harshen ka yana da tsarki kai. Ba ina ganin laifin masu karantawa ba, a'a masu ruwaita da asali. To abin da nake so nan gaba, hikimar wannan shimfiɗar da kun banda ma mu cinye ma watan. Yanzu wannan misalin da na baku, Allah da ikonsa a jiya ma na ji kaza wa kaza wa kaza ne da kunnen nan na ji kaza wa kaza wa kaza wa kaza. To ita muke son wannan kaza wa kaza din duk mu kuma mu faɗe su a namu tafsirin. Amma ba za ta yi su faɗi ba sai an yi aikin da nake. A ganar da jama'a ina aka fito ina aka nufa, kuma a ganar da mutane waɗancan ina suka fito ina suka nufa, don mutum ya samu damar ganin hanyar da zai zaɓa. A duhu ake. Annabi ya magana, amma za ka ji an buɗe hikaya na karanta ɗabar ya ruwaito a cikin littafinsa. An ibn Abbasin qal, daga ibn Abbas ya ce, a jawo hadisi can zaka ji an ɗauke magana ɗin an koma wa kaza wa kaza wa kaza. Eh, annabi ne kuma yake faɗa kaza wa kaza wa kaza. La ilaha illallah. Wannan usulubi bai da kyau jama'a. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Kuma yanzu ku kalla mana ku gani irin usulubin wato tasirantuwar mutane da usulubin hida'i a addini, sakamakon yadda su da cewa fi'atul bagiya limamansu ne. Irin aƙidar da fi'atul bagiya da tsarin koyarwar fi'atul bagiya suka rayu kai, aka baza su a littafin musulunci, aka shiga zauruka ana koyarwa a wannan tsari. Khida'i ya zama usulubi na da'awa na sunna. Khida'i man gashana yanzu Allah ne kawai kare wannan tafiyar tawo. Wannan usulubin shi suke bi, kuma sun fi mu harasa, sun fi mu alaƙa da al'umma, sun fi mu rediyo, sun fi mu wala yadda suke mana kuce-kuce da ƙage-ƙage da sauya zantuka. Ai da muna nan za a zo a rajam kanmu, a kama jifanmu, abin da duk ba kwa zato su ne. Saboda usulubul khida'i wancan da na karanta muku a salibu. Yanzu sada kalmar kowayen nan da kuke, idan kun san irin inda aka dinga daddatse ta, ana kai wa manya, ana cewa ga irin abin da nake tara yara marasa kunya suna faɗa cewa nan kowaye, ina nufin duk ƙasa, duk manyan gari. In kun san zaman da aka yi da delegate da aka tsara ya daddatse, aka daddatse, aka daddatse, aka tashi ƙasar, aka dinga rabansa da duk wata kalma wadda watakila na jero bayani na minti 30 bayanta, na yi na minti 20 bayanta, shi ne ma'anarta za ta fito, sai a datsi inda ba yadda wanda bai ji farkon da ƙarshen ba zai fahimci me na ci, sai a datsa gun. Barin idan aka yi sa a kunce kowaye ɗin, to sai a ɗauke ta, Wallahi sai da suka haɗa ƙasar guda, akai wa wancan, akai wa wancan, akai wa wancan, akai wa wancan. Catofa ba fa komai ke tara matasan na yana nuna musu ba illa ta'addanci da raina manyan gari. Wannan kowayen abin da suka nuna cewa muna nufin manyan gari, kowaye mutum za mu bi ta kansa kowaye, abu suke ce. Muna nufin shugabanni, muna nufin dattawa, muna nufin masu mutunci. Wannan kalmar ai saboda kawai yadda da Allah ne sa wani ne muku shiru, ban taba banda yanzu da wannan karatuttukan suka zo don ku sani cewa kuma kuna ciki tsindim, illa Allah ne ke karewa. Al'amura iri nawa suke, ni ko na san abin da yake maganan nan ta kowaye magana ake kawai kan maganar ma'aikin Allah. Duk da na ji wasu masu hankali sai suka tsoro wani abu wanda ya dace da makircin makirai, wato jumla a bakin jumla. Na ji wata wani muna tafi wasu suka ce kowaye zai ce annabi ya fi shi. Na ce wannan shi ke nan kada ajjahizatu qawla kulli khadi. Su suna faɗa kowaye dan a tunzura mana manyan da ba su san me yake faruwa, me muke faɗa a gunan ba ji suke ba. To amma wannan jimla da aka goya a jikin jimla, duk duhun kan mutum aka ce kowaye annabi ya fi shi, ai shi ke zance ya ƙare, zance ya ƙare. To kan ku ga kamar wai ko ku da za ku ji a hanya ku suka na ce muku kowaye kamar wai raha suke. A'a, tsari ne tsararre, mana ana tunzura muku manya ne cewa gashi gari ya ɗauka ana cewa ba su isa ba. Saƙon kenan, inda sun ji a kasance suna yawo a gari sai su ji ana faɗa ashe abin nan ya girma haka. To wai waye koya kowayen nan ai Abdul Jabbar ne, to ya kamata a kau da shi. To su burin su kenan. To amma wa makaru wallahu, mu dai akan waɗannan iyali na ma'aiki, duk mai adalci ko kafiri ko ba musulmi ba ne ya saurari yadda muke koro zantuttuka na san an zalunci bayan Allah ne, kai ko ba iyalin ma'aiki ba ne. A yadda wannan abu ya faru, manzo Allah ce wanda duk aka kaskanta mumini a gabansa yana da ikon ya taimake shi yaki, to Ubangiji zai kafar da kafafuwansa a cikin taban jahannam a lahira. Wannan duk mumini kaga ya tsinci kansa a hali irin wannan da Ahlul Bait suka tsinci kansu. Sannan kana da wani abu da zaka tabuka na ganar da jama'a ko na fidda shi daga wannan yanayi kaki, to kai ma Allah zai buƙatar da kai ga buƙata a fidda kai, kuma yake fidda kai. Zai jefa ka kakanuka yadda zaka nemi agajin a fidda kai, dan ya ki fidda kai ka ji inda daɗi. To abin da ya faru ga waɗannan bayan Allah ko ba zuriyar manzon Allah ba ne, haramun ne a ƙyale suna abin nan ta ci gaba. Gashi yanzu na ta fito muku da irin yadda aka yi al'amari. Yanzu wannan littafin da na fito da wannan tsir na fito da shi, inda zan bi wannan littafin irin wannan da yawan gaske za ku gani, da yawan gaske. To yanzu wannan ya zama shine bajan sunna. Ga shi irin wannan a faɗa nan a tafi a tafka a tafka buri dai kawai. A kosu da ake son a zalunta, a kosu da ake son a rushe, da wasu ake son a baje, da wasu ake son a ɗaga, da ƙarya da gaskiya. Kuma an ɗora jama'a kan ƙaryar nan suna ganin abun kirki suke. Wam yasibuna annahum yusinuna sun'an. To wallahi wallahi tallahi inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mu daina ɗaukar cewa aiki muke wa musulunci ta wannan uslubi, mu yi ƙarya, Mu yi ha'inci, mu yi damfara, mu yi zamba, mu canja nassi, mu ƙirƙiri isnadi, mu raunana sahihi, mu inganta wahi. To Allah ya ara mana numfashi mu shiga cikin tafsiri, wanda ina ta gaya muku kan kumanta a tsari na tafsirin nan ba wa iya watan Ramadan kawai za mu dinga yin tafsirin nan, ci gaba za mu yi, ci gaba za mu yi. Ni ma kuma wanda nake fata ci gaba zan da rubutun, idan Allah bayan da nake so ya zama na ma kafin wata shekarar mujalladi 2 ko ma 3 na rubuta su, in ma da hali an ma buga su kafin lokacin ya zo ma an mallaka. Ya zama na kawai duk shekara da sabon mujalladi za ta zo. Kawai a ta karɓan mujalladai, kowa ya kanta magani watakila daga bango zuwa bango. Mu yi wa annabi salati kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Wa iz qataltum nafsan yawma tubla yawma idhin alam tara laqad ibtaghaw alfitna mun samu rashi a wajen Alhaji Ɗanladi ɗan uwansa, Allah ya masa rasuwa yau, kuma ɗan uwan Alhaji Jinjir har yau. Ɗan uwan Alhaji Jinjir ba ɗan uwan Alhaji Ɗanladi ba ne, ɗan uwansu ne duka biyu, ma'ana dai Alhaji Jinjiri da Alhaji Ɗanladi ɗan uwansu ya rasu. Shi Allah ma asalin ba buƙatar kwatancen nan, kawai addu'ar za ka shi ke ya kai wa kowaye ya san shi. In gyarawa ke ta yi, na ce ɗan uwan Alhaji Ɗanladi ke ɗan uwan Alhaji Jinjiri. To almuslimuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Allah ka ji kansa da rama, kai masa gafara. Duka mamatanmu ka ji kansu da rama, kai musu gafara. Qul huwallahu ahad uku. Marasa lafiyanmu eh wako nake cewa ma a zo a raka nan je in duba shi. A wani asibitin yake? To da yake nan zan je in wata gaisuwa a nan, ya sunan unguwar Ƙofar Wambai, sai in wuce daga nan. Shi ma ladala da nan ne ko? Sai mu zai ratsa in musu gaisuwa, samu wanda ya sani sai in musu gaisuwa, sai in wuce nan in musu gaisuwa, sai in wuce can. Saboda da ranan ba na iya zuwa ko ina. Wannan aikin da nake yi shugulun shagilun, shugulun shagilun. Haka zan je yanzu in musu gaisuwa. Allah ya ji kansu da rahma. Marasa lafiyan Allah ya ba su lafiya. Alhaji Muhammadu dan warkaci yana kwanci ba shi da lafiya, Allah ka ba shi sauƙi. Ya shafiya mu afi ga marasa lafiya, Allah ka ba su sauƙi. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Kawunan mu Allah kai mana sutura da ludufi. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Allahumma bisirri alladhi nasartahum fansurna wa bisirri alladhi hafiztahum fahfazna.
عينك التي لا تنام، وبركنك الذي لا يضام، الذي لا تخرقه الرماح ولا تذره الرياح، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Da Allah masu rikodin ana yawan yi min waya cewa a daɗa inganta wanda ake ba wa radiyo. Na rikodin na gidan rediyo yana shaƙewa. Daga na isar na fita, a dinga ba su wanda ya fita. Taqabbalallah, taqabbalallah.
Karatun tafsirin Alkur'ani mai girma kenan kuka saurara tare da Maulana a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami Amiru Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage cikin karamar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Wannan da yake zama na tara a cikin mukaddimar wannan tafsiri mai taken Jawhara. Kamar kullum, Auliya Allah Rikodin Santa ke lako muku wannan karatuttuka. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558, ko ka neme ni akan titin Kofar Mazugal, daula da gidan sarkin ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.